Da rahe da uwa ake in ana maganar Najeriya, gar ƙasa ta arewa tana gaba, don ƙasa albarka ta muke tabbata tuta Shehu ta Nana. Wa za ya mai da halin Ɗan Fodiyo in ba za a Amadu Bello ba ne ba? Idan ana da rahe da uwa ake, in ana maganar Najeriya, gar ƙasa ta arewa tana gaba, don ƙasa albarka ta muke tabbata tuta Shehu ta Nana. Wa za ya mai da halin Ɗan Fodiyo in ba za a Amadu Bello ba ne ba?
Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin Me Muke Ciki. Shirin da kamar kowane mako kan zo daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na tashar NTA Gusau, inda mukan ɗauko wani batu mai muhimmanci ga rayuwar al'umma, mu kuma gayyato masana ko masu ruwa da tsaki a batun don yin tsokaci a kai. A wani ɓangare na ci gaba da aikace-aikace wannan tasha na ilmantarwa da kuma faɗakar da ku kan ababen da kan je su komo a matakin jiha, ƙasa da ma duniya baki ɗaya. To Allah cikin ikonsa a yau shirin zai duba ayyukan kwamitin nan da gwamnatin jihar Zamfara ta kafa mai kula da yaƙi da matsalar bangar siyasa da sauran laifuka mata da kama, wato Standing Committee on Anti-Thuggery. Kuma yanzu haka don tattauna wannan batu mai matuƙar muhimmanci a wannan lokaci da muke ciki, kai tsaye a ɗakin muna watso muku shirye-shirye muna tare da shugaban wannan kwamiti, wato Muhammad Bello Soja Baƙi Asuwa Maradun. A kwamanda, muna maka barka da zuwa.
Assalamu alaikum.
A shugaban wannan kwamiti yana tare da jami'ai na wannan kwamiti a mataki daban-daban waɗanda suka musa baya, su ma muna musu barka da zuwa, waɗanda ke cikin wannan zaure namu da kuma waɗanda ke can waje. To da su ne za mu tattauna wannan batu, mu ji inda aka fito, inda ake da kuma inda aka rusa game da ayyukan wannan kwamiti mai matuƙar muhimmanci. Kuma kamar yadda shirin ya al'adanta, idan muka yi matashiya za mu buɗe layi don ba ku damar bugu waya ku ba da taku gudunmawa kan wannan batu da za mu yi tsokaci a kai. Da fatar za ku ƙara sauta akwatunan talabijin ɗinku kuma biyo mu sannu a hankali don ji da ganin yadda shirin na wannan mako zai kaya, wanda ni Jamil Ibrahim Gusau zan jagoranta. A mai girma ciyaman, bari mu yaye labulen wannan tattaunawa da jin hikima ko dalilin da ya sa mai daraja gwamna ya ga ya dace a kafa wannan kwamiti a jihar Zamfara.
Na'am. To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, alhamdulillah. Godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki mai kowa mai komi. Muna roƙon Allah da kyakkyawan niyyarmu, kuma muna tawassali da kyakkyawan niyyarmu na wannan kwamiti da Allah ya bamu nasara. Tsira da amincin Allah su tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na farko, wannan kwamiti wanda aka cewa anti-thuggery da a turance, wato hukumar yaƙi da bangar siyasa da ta'amuli da miyagun ƙwayu da sace-sace, irin kowace irin sata da shiga gidajen mutane da sauran laifuffuka wanda lokaci ba zai ba mu dama mu ayyana su ba ga baki ɗayansu. Wato duba da yanayin da muke ciki a jihar Zamfara na rashin tsaro da kuma yanayin siyasar jihar Zamfara inda aka hito. To alhamdulillahi, mai girma gwamna Allah ya bashi idon basira da kaifin hankali na ganin cewa ya kamata ya kafa wannan hukuma ta anti-thuggery ta kula da waɗannan abubuwan da na ayyana. Na farko dai, a kundin tsarin mulkin Najeriya, sashi na 195 ta ba wa mai girma gwamna dama ko kuma matsayi na shine shugaban tsaro na jihar shi.
Wato chief security
Chief security officer a turance.
Ta ba shi dama. Sakin baka na biyu, ta ba shi dama ya yi unhuwani da doka da damar da ta ba shi ya tabbatar da an samu zaman lafiya a cikin jihar shi. In ya ƙarasa gaba a cikin dokar, a cikin kundin tsarin mulkin Najeriya wanda aka yi wa amending a 1999, sashi na 135, ta ba wa shi mai girma gwamna dama ya fito da hanyoyi ko kuma salo ko hikima Ko dabaru, kowace irin dabarun yaƙi, kowace irin dabara zai sa ya tabbatar da an sami zaman lafiya a cikin jiha ta yi.
ko dabaru.
So bisa ga wannan, ya yi doka wanda aka ce ma executive order, wadda majalisa ta zauna ta yi masa doka na biyu na kafa wannan hukuma, wanda aka ce wa Zamfara State Law Number 2. Ita ta ba mu ƙarfi yanzu, bisa gare ta muke. Bisa wa'yancan dokokin mu ma muka ɗora, ita ma gwamnatin jiha Ta yi doka, ta ba mu dama a wurin tabbatar da mun daƙile wa'annan Laifuffuka da muke magana.
Majalisa ta yi doka. waɗannan laifuka da kai magana.
To kaji dalilin da kuma mafarin wannan hukuma.
dalilin da
Sannan diba da inda aka hito a siyasance a 1999, 1990, wannan nan 2019, 2019, duba da irin hatsaniyan da an ka yi ta
Na'am.
Har ta kai ta kawo juyin juyin hali wanda har kotu ta raba gaddama. Kowa ya shaƙa.
Ƙwarai da gaske. An ga
Kuma wasu da ita suka kwana da shi suka tashi. Kuma mun san irin ta'addancin da aka yi wancan lokaci har ta hana wasu damar zaɓen wa'anda ya kamata su zaɓa. So in babu ta'addanci, sai ka ga alhamdulillahi, sai ka ga an zaɓi mutanen kirki, an zaɓi mutanen da ya kamata cikin kwanciyar Hankali da lumana.
cikin kwanciyar hankali da lumana.
So duba da ganin haka nan, mai girma gwamna ya ƙarfafa, ya ɗauki alwashin kashe wannan bangar siyasa. Sannan duba da halin da jihar muka ciki na rashin tsaro yanzu gaba ɗaya a arewacin Najeriya, haɗa har da Maiduguri, babu inda suke wahala, suke fama da rashin tsaro kamar cikin jihar Zamfara. So duba da yanayin da muke ciki, mai girma gwamna ya ƙara ƙarfafa, ya ƙara ba wannan hukumar ƙarfi don ta daƙile duk wani abun da zai ba su wa'ancan mutanen daji goyon baya ko kuma ƙara musu ƙarfin kai ta'addanci ga al'umma ko kuma garuruwa. So bisa wannan, muna da ayyuka sosai bila adadin. Kuma cikin ayyukan wannan hukuma akwai cin amana, cin amana irin ta zamantakewa ko ta mu'amala. So saboda haka, mai girma gwamna ya ba mu dama, ko kuma doka ta ba mu dama mu shiga ciki mu tabbatar da mutane, al'umma sun zama mutanen kirki, sun fara bin doka da oda. Wasu ba su san ma, saboda idonsu ya ruhe da siyasa ko kuma da adawar siyasa. Ko mai girma gwamna ya yi magana ko kuma in doka ta yi magana, babu ruwansu, su dai adawar siyasa, duk abin da kaka yi in ma na Za a dube siyasa, kuma za su ɗauki siyasa su ɗora bisa minzani cewa ai su ba za su bi dokar ɗan adawarsu ba.
Siyasa dai za a kalle shi. Yanzu takamamme wannan doka da ta yi wannan kwamiti, takamamme wani nauyi ta ɗora muku?
Eto, yadda na gaya maka, na farko mu taimaka wa jami'an tsaro ganin sun tafiyar da ayyukansu yadda ya kamata. Sannan na biyu, mu tabbatar da an bi doka da ƙarfi, ko kana so ko baka so, in dai akwai doka, kuma dokan nan ta jihar Zamfara ce, muddin aka ce ga doka nan, mu tabbatar da an bi dokan nan Sau da ƙafa.
sau da ƙafa.
Mu bankara da ƙarfi sai an bi dokan nan, kuma bi izinin lahi muna nan muna yi. Sannan bayan haka nan, Duk wani wasu da suke ta'amali da miyagun ƙwayu da shaye-shaye.
Waɗanda su ne ke rura wutar ta'addanci.
Suka rura wutar ta'addanci, don wani lokaci sai hankalinka ya gushe kafin ma ka yi ta'addanci, ko na cikin gida ko na waje. So saboda haka mun mai da hankalinmu ƙwarai da gaske wurin ganin mun daƙile wannan irin wannan ta'amali da miyagun ƙwayoyi ko kuma zirga-zirga da miyagun ƙwayoyi a cikin wannan jiha. Hatta kurkura in muka kama ka da ita, sai mun ɗauka ma mataki.
Ita ma akwai
Ita ma tana cikin dokan haramta shi.
Masha Allah. A wannan kwamiti, kowa ya san ba kai ne shugaban shi na farko ba. Daga baya ne ka karɓi ragamar jagorancin tafiyar da shi. Shin ya ka samu wannan kwamiti? Waɗanne muhimman ƙalubale ka taras?
To, alhamdulillahi, al'ummar jihar Zamfara shaida ne. Ni ina ganin yau menene kwanan wata yau?
27 muke.
27. So kusan ban ma kai kwana 50 ba cikin wannan karaga bisa.
Ko wata 2 ba kai ba.
Ko wata 2 ban yi ba. Amma ni alhamdulillahi zan iya bugun gaba, mun samu ci gaba ƙwarai da gaske. Ƙalubalen da ni sama a cikin ofis shine, kafin in zo babu wani ƙwaƙƙwarar structure ko kuma babu wani abun da aka yi akan Takamaiman tsari na tafiyar da ayyukan.
takamaiman tsari.
To, ya bani wahala da na isko
Da ɗorawa kawai za ka yi.
Da ɗorawa ɗaya zan yi. To amma yadda ni isko abun dai gaskiya kamar ma babu ta. So amma alhamdulillahi yanzu ko wanda ke can ƙauyen Baƙyasuwa ya san da cewa akwai anti-thuggery.
A dole ya sani.
Yawwa.
Tun na so ne ka jagorancin gwamnati.
To bari in kira wani ƙauye can, ko wanda ke Wanke ya san akwai anti-thuggery.
Ko Kuncin Kalgo.
Ko Kuncin Kalgo. Ko Ɗan Jibga. So saboda haka, alhamdulillahi, mun dai gyara kurakuran da muka isko. Sannan kuma ko da muka zo babu mota ko guda Ta aiki.
ta aiki. Wanda kuma wannan aiki bai yiwuwa sai da
Sai da motoci, sai da wannan. Ya kamata a yi mun handing over motocin da aka hannunta ma shi Wanda ni gada.
wanda ka gada.
Amma bai hannunta mun mota ko guda ba. Ban samu mota ko guda hannu ne ba. An ba shi mota kusan huɗu, Hilux guda da kusan 406 uku. To amma ko guda ban isko ba. To haka ne ta yawo da motata muka fara aiki, kafin muka roƙi mai girma gwamna ya samu ya ba mu Hilux guda biyu. Yanzu muna nan muna ɗan maneji kafin dai mu ga mun karɓo haƙoƙanmu da kuma ƙarin motocin da ya kamata a ce mun samu.
Na'am. To yanzu me ake ciki kawo yanzu? Kwana 50 ƙila da ɗoriya kana ɗauke da ko riƙe da jagorancin wannan kwamiti. Me ake ciki kawo yanzu? Ɓangaren ƙila nasarori da za a yi cewa wannan kwamiti ya samu kawo yanzu.
To alhamdulillahi, kamar yadda ka gani mun sha kiran ku, mun sha kiran wannan hukuma, wannan gida ta NTA, mun sha kiran su su zo su ga irin nasarorin da muka samu. Alhamdulillahi, mun samu nasarorin da a zo a gani ko kuma da za mu iya bugun gaba da shi. Nasara cikin nasarorin da muka samu, mun ziyarci su manyan kwamandoji ko kuma jagororin jami'an tsaro.
Na'am, hukumomin tsaro.
Hukumomin tsaro. Mun ziyarce su kuma sun ba mu tabarakinsu kuma sun ba mu goyon baya kuma suna kan ba mu goyon baya. Kamar yadda ka gani, tare muke da jami'an tsaro masu bindigogi, wanda in ba don mun ziyarce su ba, bayan da za a yi su shugabannin ma su san muhimmancin wannan abu. Mun ziyarce su. Yadda ka sani, kwamitin akwai DSS, akwai 'yan sanda, akwai correctional center, that is prison, akwai mobile police, akwai customs, akwai civil defense, akwai Hisba, akwai jami'an lafiya, akwai ga su nan dai, akwai 'yan civilian J2FA.
Ɓangarora daban.
Ɓangarora daban-daban.
Akwai NDLEA kenan.
Akwai NDLEA sosai sosai, akwai kuma suna ba mu goyon baya ƙwarai da gaske. Don mun yi kame-kame ƙwarai da gaske. Sannan kuma ko da ni shigo, kowa na ganin kamar wasa muka yi.
Mutanenmu 'ya'yan jam'iyyar APC, mun san jam'iyyar APC ita ka mulkin jihar Zamfara, gwamnatin ta ce ta yi wannan doka. Kuma so mutanenmu 'yan siyasa da yaranmu suna ganin a'a, to ai tunda gwamnatin mu ce, ai dokar ba ta shahe su ba.
dokar ba
Kuma muka nuna musu ba haka ba ne. Kuma muka sa su dole, sai muka sa su dole, muka fara da su. Ni kamar kowa, duk wanda ya sani ya san ina siyasa, misali a gidan Marafa ko kuma wani abu haka na an sani da Sanata Kabiru Garba Marafa. To cikin gida ne na fara ma aikin, na fara aikin, wanda ma sanadiyan haka nan ma yanzu ma ba mu ma magana da wasu, suna fushi, ya za a bani mukami ni dan cikin gida in zo in fara da cikin gida ko wani abu makamancin haka.
Haka ya kamata.
Wanda kuma haka ya kamata. Yawa. Sannan muka hito waje, muka shiga, muka hita, duk wani dan jam'iyyar APC da muka gani da makami ko kuma ya zo taro ko kuma jigo ne shi ya yo hayan yara da makamai da sauransu, gaskiya mun ɗauka masa mataki sosai. Mun ɗauka masa mataki sosai. Sannan kuma mun ziyarci sarakuna, misali Sarkin Anka ya ba mu goyon baya ƙwarai da gaske. Shugaban majalisar sarakuna na jihar Zamfara, kuma ya nuna ma shi har dogarawansa a zuba ciki. Ya ba mu goyon baya ƙwarai da gaske.
Saboda matsala ce wadda ta dami kowa.
To ta dami kowa. Saboda in ka dibi, in ana siyasa, muddin ka gayyato 'yan bangan nan, akasari yawancin 'yan bangan nan ba wani abun kishi ake ba su ba. Wanda suka jagororin ko an ba su kuɗin, wasu sai su riƙe kuɗin su. So da zarar an tashi taro ko an watsa taro, sai su fantsama cikin gari, su dinga sace-sace, suna kwace-kwace, suna shiga gidajen mutane, suna tare hanya, suna shiga shaguna, wai kuma wai sun hito daga wurin siyasa. Su za su kwatan ma kansu haƙƙi, su za su biɗa ma kansu haƙoƙan da aka kira su. So kaga duk wannan bai dace ba. Wani bai ji bai gani ba. Wani babu ruwa ne ma da siyasa, yana nan zaune kawai sai dai ya ga mutane sun haɗu da wannan. So alhamdulillahi, kuma abin da zai burge ka a nan shine su 'ya'yan jam'iyyar APC kusan kashi 50, ba zan ce 100 ba. Don har yanzu wasu suna ganin kaman wasa muka yi, ba da gaske muka yi ba, ko kuma ba za mu iya ba. To wasu kuma sun fahimta, har sun zo sun shige mu, su jagororin matasan a cikin jiha duk sun zo sun nuna sha'awar su, tun da wannan abun sun gano kuma sun gano abu ne mai kyau da zai iya taimakawa.
Kuma da gaske ake yi.
Ya, da gaske muka yi.
Na'am. Duk da wannan bayani da kai na cewa kusan wannan aiki ka soma shi daga gida, inda aka ganin shi a gidan siyasar da kake ko ka fito. Amma har yanzu akwai masu ganin gwamnati ta kafa wannan kwamiti ne don ta ci zarafin 'yan jam'iyyun adawa. Ban sani ba wani ƙarin haske za ka yi game da wannan.
To na farko dai, yadda na gaya ma tun farko, duk wani abun da aka zo da shi saboda siyasa, in mai kyau ne, in mara kyau ne, shi babu ruwa ne, shi ɗan adawa na. To wannan hukuma, abun da nake son in tabbatar ma 'yan adawa shine a nan, duk yadda suke tunanin an yi wannan hukuma ne don a takura musu, ba haka ba ne. Kuma mun sha kiraye-kiraye gidajen rediyo da kafafen yaɗa labarai, muna nuna musu wannan fa mu ba hukuma ba ce ta takura ma 'yan adawa. Ai don APC ta yi ne yanzu EFCC, ai jam'iyyar APC ita ta yi ciyaman ɗin EFCC can Na yanzu.
Na yanzu ƙwarai.
Ita ta yi ciyaman na ICPC na yanzu. Kana ganin kara kara ne ba a kama 'yan jam'iyyar To bai hana taɓa 'yan APC ba.
Bai hana taɓa 'yan APC.
To haka zaka dibi wannan hukumar tawa. So saboda haka, mun rubuta ma 'yan jam'iyyar adawa. Duk mun rubuta musu cewa muna son yin zama da su, amma dukkansu babu wanda ya honoring ɗinmu. Ganin suka yi ma kaman ai kawai zan zo ne kaza kaza. Mun yi ta ƙoƙarin mu zo mu lurar da su, mu lurashe su cewa wannan hukuma abokansu ne, mu ma muna iya taya su aiki. Yadda za su rubuta ma 'yan sanda in za su shigo, suna iya rubuta mana. Don mu har rakiya muna iya musu. So mun yi ta ƙoƙarin musamman babbar jam'iyyar adawa ta PDP.
Jam'iyyar hamayya.
Hamayya ta PDP. To hamayya, to da hamayya da adawa ai duk guda ce, duk guda ne.
O ya ɗan yi sauƙi.
To hamayya. So mun rubuta musu tun kahin yanzu. Ba wanda ya saurare mu. Ni kira waya ne ɗauki shekaran jiya da muka ji labarin Don duba da abin da ya faru lokacin da shi ɗan takarar gwamna zai zo ya yi taro, duba da abin da ya faru, har kashe-kashe, har halbe-halbe an yi, har rasa rai an yi.
Wancan karon.
Kuma ka sani rasa ran mumini guda ba ƙaramin bala'i ba ne ga ƙasanmu, ga al'umma.
Ga al'umma, ƙwarai tabbas, Ƙwarai.
So duba da ganin wannan, muka yi ƙoƙari mu ga mun yi zama da su, mun shirya wannan abubuwa, su ba mu amana da za kamata su ba mu. Suka ƙi honoring ɗinmu. Sai yau suna taro. Mu mun san za su ɗan takarar su je shigo. Muka kira wanda ya receiving, ni kira shi nace, kai, mun rubuta muku ba ku zo ba, muna son mu yi zama da ku saboda mu yi tsarin da ya kamata mu gaya muku yadda ba za mu samu matsaloli matsaloli ba gaba ɗaya.
A dai an yi abun nan cikin lumana.
Yawa, yi abubuwa cikin lumana. Suka kiya. Babu wanda ni ce PA ɗina muka ji labari ai suna meeting gidan Mai Buhu Gumi kahin su wuce wurin babban taron su ko gidan Ali Gusau ne ko wannan da sauransu, Janar Ali Gusau. Muka iso, PA ɗina ya je isko su can. Ya yi musu magana su ba mu dama mu zo mu gane su. Wallahi tallahi suka ki ba mu dama. Sai yau muka hito patrol, muna hitowa patrol sai muka kama kusan motoci nawa da makamai da miyagun ƙwayoyi za su tafi wurin taro. Ina fata ka fahimce ni.
Kuma kun tabbatar da wurin taron sun kai.
Ko a ga suna duk da uniform na PDP da uniform na da jersey na ɗan takara da sauransu. To nan ne sannan ne shugabanninsu suka fara kira na. A kai soja, ya an kai ka hana mutanenmu zuwa taro? Na ce ban hana mutanenku zuwa taro ba. Mu yi ta ƙoƙarin mu haɗu da ku, mu shaida muku, amma kun ƙi ku saurare mu.
Tun kafin yau ɗin.
To ba ka da namba ta, ba ka da namba ta ne, kaza kaza. Na ce a ba wai batun namba ba ne. Mun rubuta muku, mun yi ta biyar ku, ba ku yadda ba. Kuma ga yaran ku nan, mun tare motoci sun fi 40. Wasu ba su da makamai kuma sun sani, mun sallame su sun tahiyar su. Amma mun kama wasu, wasu ma har ofis muka shigo da su, ashe da muke kwana ne ma yaran mu suka yi kwana da su gaba ɗaya, ashe fasinjoji ne ma, muka ce ku wuce ku. Wasu mun tare su kuma suna sauraren mu.
Eh.
Wasu ma har mun ce su tahi. Sai ashe wai don mun kama ya abokansu sai suka je can suka jira mu can gaba.
To.
Har mun ba su da wuka, sun ɓoye wuka su kuma mu sani ba. Har mun ce ku tahi, ku tahi, suka je suka jira mu can gaba. Ko da muka isko su nan suna jiran mu wai su anshi ƴan uwansu. Sai muka ce to sai mun yi searching ɗinku. Ko da muka yi searching ɗinsu muna ɗaga wannan, ashe wiwi ne shinhiɗe bayan ba da rabon su ma Allah ne zai kama su.
Ashe su ma da rabon a kama su.
Ka gane?
Na'am.
Muka haɗe da su gaba ɗaya muka kawo muka kai ma muka kawo office.
Na ofis. To wannan dai ma iya cewa tuhuma ce, kuma binciken da za ku yi zai tabbatar da haƙiƙanin mina ne.
A ba maganar tuhuma, ba tuhuma ba ne, mun kama su zahiri ga sunan da
Kuma ai ka san al'amari na laihi in dai ba kotu aka kai mutum aka yanke mashi hukunci ba, mutum yake.
eh mm.
Ƙwarai, ƙwarai da gaske.
To na yarda da kai, na yarda da kai.
Kuma kamar yadda ka yi bayani, ayyukan wannan kwamiti ba na jam'iyyar siyasa A ko B ba ne, na jihar Zamfara ne.
Mm. A ko kaɗan.
Kuma kamata ya a ce duka jam'iyyun siyasa sun kalli haka, maslaha ce ta jiha. Kuma in Allah ya so za mu yi ƙoƙarin musamman ita babbar jam'iyyar adawa ɗin ko hamayya kamar yadda na ce, su ma mu ji ta ɓangaren su na dalilin da ya sa wannan ƙoƙari da kuke yi na a zanna a ga yadda za a shata hanyoyin da za a magance wannan matsala har yanzu ba su mai da martanin da ya kamata ba.
Mm.
Insha Allah za mu yi haka insha Allah.
Gaskiya za mu so mu ji haka nan. To muna godiya ƙwarai.
Masha Allah. A to masu kallon mu, kada dai ku shafa, kuna tare da shirin Mai Muke Ciki na tashar NTA Gusau. Inda a wannan makon shirin ke karɓar bakuncin shugaban kwamitin yaƙi da bangar siyasa, ta'ammali da miyagun ƙwayoyi da sauran laifuka matara kama na jihar Zamfara, Muhammad Bello Soja Baƙyasuwa Maradun. Kawai yanzu dai kun ji matashiya, wato inda aka fito da ma inda ake game da aikace-aikacen wannan kwamiti. A kusan zan ce lokaci ya kusa da za mu buɗe layi don ba ku damar bugo waya ku ba da taku gudunmawa kan wannan batu da muke tattaunawa a kai. Amma kafin mu kai can, wannan matsala ta banga siyasa da ta'ammali da miyagun ƙwayoyi, kowa ya san ta fi ƙamari a irin wannan yanayi na siyasa, lokacin da 'yan siyasa ke yaƙin neman zaɓe.
Na'am. Mm. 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 Mm.
Kuma kamata ya yi a ce an san musabbabinta, abubuwan da ke rura wutarta don a magance su tun daga tushe.
Eh, gaskiya ne.
Ban sani ba ya wannan hukuma ta kake kallon wannan al'amari.
Eh to, kaga, in ka dibi mahwarin bangan siyasa ta ta'allaka ne da rashin aikin yi. Na farko kenan. Na biyu, ta ta'allaka ne da miyagun shugabanni wayanda su ba gurin su su taimaka wa al'umma ba, gurin su ne su zo su yi siyasa da ƙarfi da yaji, ko ana so ko ba a so.
Buƙatar su dai ta biya.
Buƙatar su dai ta biya ta tahiyar su. Kuma yaran ma da suka taimaka musu su tafi su ƙyale su.
Ƙwarai, sai kuma wani zagaye.
Sai kuma wani jikon. Sai ka ga mutanen kirki sun ba su sha'awar shigowa siyasa, ko kuma ko an zaɓe ka sai ka tafiya ka kana tsoron dawowa ka haɗu da wannan yara da ka yi unhwani da su wurin cin zaɓe. Sai ka ga in ka tafiya kama baka ma son ka kawo wani abin ci gaba, ko za a kawo sai dai ka ɗan jeho. To amma in muka samu muka kashe wannan bangan siyasar, za ka ga an samu aikin yi, sannan mutanen kirki za su shigo cikin harkar siyasa, za su zo gida su ziyarci gidansu lahiya lau ba tare da tashin hankali ba ko wani an yi wani gayya ba haka da sauransu ba. So ina ganin kamar wannan duk yana da nasaba ne da lalatattun shugabanni da muke da su cikin siyasa da rashin aikin yi. So mu a hukumance, a gaskiya mai girma gwamna ya ba mu duk wata dama ko kuma taimakon da muka buƙata na taimaka ma wa'annan matasa su aje makamansu. An ba mu abin da za mu ba su duk wata. In suka zo, duk wanda ya aje makami ne ya zo ya shige mu, muka yi aiki tare, akwai ɗan ihsani da za mu iya Bashi.
bashi.
In kasuwanci ya kai, za mu dubi yanayin kasuwancin shi, mu ga yadda za a yi a taimaka mishi. In aikin soja zai shiga, tun kafin ya shiga aikin sojan, mun riga ya ba mu dama za mu zauna da quota system, Directory of Quota System, masu kula da ɗaukan ma'aikatai, cewa za su ba mu rabin kusan recruitment ɗin da aka yi, saboda mu kwashi yaranmu mu kai su su je su shiga wannan ayyuka. Kuma za mu yi preparing ɗinsu, kaga za a rage yawan zaman banza da wadda shi ne ka haddasa wayannan matsaloli. Insha Allah muna nan muna iya namu ƙoƙari, da akwai shirye-shirye wanda ba lallai ba ne sai na zo na faɗi a wurin nan da sauransu haka.
Ayyukan ku ba su taƙaita a Gusau, babban birnin jiha ba. Wani tsari kuka yi a sauran yankunan ƙananan hukumi na wannan jiha?
Eh to, alhamdulillahi, mai girma gwamna ya ba mu damar mu ɗauki mutane kusan 3,000. Kowace jiha, kowace ƙaramar hukuma akwai iya adadin da za a ba su. Muna da ofisosa kowace babban birnin, babban headquarters ƙaramar hukuma a matsayin coordinator. Sannan muna da sub coordinator a matsayin mazaɓu. Muna da ofisosa a mazaɓu na 147 da muke da su. Sannan muna da ofisosa a ƙananan hukumomi 14 da muke da su, wanda nan da ba da jimawa ba mun riga mun ba da announcement na duk wanda ke da sha'awar shiga wannan kwamiti ko kuma hukuma ta anti-thuggery ya je ya kai suna ne ga local government ne, sakataren dindindin DPN na local government ya kai suna ne nan, ko ya samu shugaban jam'iyyar shi ya kai suna ne, ko da ko PDP ka kai ko APGA ko APC ka kai sunanka, mu za mu ɗauke ka. Babu ruwan mu wai da ko sai dan wane sai ko dan wane. Yawwa, to mun buɗe wannan, kaga form ɗin ma a nan wurin, wanda in ka kawo mana suna, za mu cika ma wannan form ɗin duk details ɗinka da guarantor ɗinka, mu sa ga system da duk sana'ar da ka kai, in ma duk karatun da ka yi da kowace irin mataki ka ɗauka, mun riga mun tsara yadda za mu ɗauka.
Kai tsaye ko ana iya ɗauka ko akwai ƙila sharuɗan da sai
Eh, akwai sharuɗa, kai ma ka sani. Yanzu kana kawo mana gurgu wanda muka ce mu harkar mu ta ƙarfi ce ta gudu da sauransu, ko ka kawo mana makaho, ko ka kawo mana criminal. Wurin screening ɗin ma ai duk wayannan committee suna nan, da akwai DSS, akwai 'yan gidan yari. Sun san yaran da suka shiga gidan yari, wanda suka tuba, wayanda suna na har yanzu. Ba za mu yi mu'amala da criminal ba. Muddin ka ce ba za ka jiya ba, mu za mu tabbatar maka da cewa ƙarya ne, ƙashin kunnen da kake da shi muna iya karya ka. Ka gane? Yawwa, so saboda haka mun riga mun yi tsarin da ya kamata a ce wurin ɗaukar
Waɗannan jami'ai.
Jami'an tsaro. Sannan kuma In mutum ba ya kangare ba ne sosai, muna iya managing shi cikin hukumar mu.
Kila wannan ya zama sanadiyyar shiryuwa ta gaba ɗaya.
ya Sanadiyar shiryuwa ta gaba ɗaya. Sannan kuma bayan haka nan, su matasan, ba lallai sai ka yi aiki da mu ba. So kana iya ba mu gudunmuwa ko ta ina. Kana iya zuwa ka kawo mana information ko ta ina.
Labarai na sirri.
Labarai na sirri wadda za mu iya taimaka ma wannan. Don abin da nake son ka gane a nan, in muka daƙile wannan harka ta cikin gida, aka samu zaman lahiya, aka sami yanayi mai kyau na siyasa, za ka ga an sami shugabanni masu kirki, masu inganci, waɗanda za su kawo mana ci gaba a cikin wannan jiha. Mun san da cewa da can an yi kurakurai ga harkar tsaro, an samu matsalola duba da yanayin gurɓacewar siyasar. Hatta gwamnatin da ta samu kanta, ta samu kanta ne bisa rigima, ta zo ta dabibiye rigingimu dai ga su nan dai, ta dabaibaye al'amura. To, Allah da ikonsa ya sa gaba ɗaya jam'iyyu, misali jam'iyyar APC, gaba ɗaya waɗanda suke adawa da juna yanzu sun dawo, an fuskanci alƙibla ɗaya. Yanzu babu yawan rigingimu ga jam'iyya. Don haka shi yasa kaga an fara samun nasarori ga harkar ma rashin matsalar tsaron. Yanzu an fara tunkaranta gadan-gadan yadda muka tunkare ta gaba gadi nan cikin jiha, haka nan jiha, cikin daji da tun dazuzzuka. Yanzu ba sai na zuwa na faɗa muku duk planning ɗin da aka yi ba. Muna nan muna maganganu da su, muna synergy da su da sauransu.
Wato a yana a can.
A ba, ai ba, ai haɗa
a murƙushe ita wannan matsala. To muna fatar Allah ya ci gaba da ba da nasarar wannan fafutuka da ake yi. Bari mu koma game da wannan ƙalubale da kuke fuskanta tun a cikin gida na jam'iyyar ita gwamnati, wato jam'iyyar APC, wadda ita ce ta yi wannan kwamiti. Har yanzu kamar yadda bayananka suka nuna, akwai turjiya daga wasunsu na fahimtar haƙiƙanin dalilin kafa wannan kwamiti. Me kuke yi na ganin an magance wannan rashin fahimta?
Eh to, muna nan za mu ci gaba da, don ni a matsayina na chairman, ba guri na mu dinga amfani da ƙarfi ga al'umma ba, ko kuma ga abokanmu, ko kuma ga 'yan siyasa, ko ga al'umma, ga sauransu ba. Mu burin mu mu ga kowa ya fahimce mu. Ba mu hana taro ba, ba mu hana ka yi wata siyasa ba, ba mu hana ka bi kowa ba, amma mu abin da muka ce, ba mu son ana hitowa da makamai wurin taro. Ba mu son kana ba matasa ƙwayu, ko ka ba su ka je ku hayan, ku je ku samu mai yin galma ya ƙera muku makami ta musamman. Don ga su nan za ka gan su kala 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 kala, daban daban daban. Sai ka gana ma, sai ka ga wani mai lauje, wani mai menene, wani ma kusa ɗaya gare ɗan, ban son in ɓaci. To in suka fahimce mu, muna son su fahimce mu. Mu ba mu son mu yi unhwani da ƙarfi. Saboda in ƙarfi ne, wasu fa har bindigogi gare su a wurin taro. Za su zo wurin taro da bindigogi, wai ka zo neman goyon baya. Za a gane su da bindigogi.
Wato an maida abin kamar yaƙi.
An maida abu kamar yaƙi. Sai ka ce babu gobe, sai ka ce ba jihar ga muke son, sai ka ce ba ana son a zaɓe. Ai in ba a zaɓe ka ba yau, gobe akwai wata rana. Yawwa, so saboda haka muna kira ga musamman 'ya'yan jam'iyyar APC su sani. Don wani ya zo a kuran da wani ya zo ma bayan mun kama suna taro haka na APC, kawai sai ya buga waya. Kai ya kake watse mana jam'iyya, 'ya'yan jam'iyya? Ya kake watse mana 'ya'yan jam'iyya? Ba an yi ka ba ne ka watse mana 'ya'yan jam'iyya. Kai baka san kaza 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 kaza. Nace to Allah baka haƙuri. In don 'ya'yan jam'iyyar ka duka riƙe suke da makamai, to wallahi duk zan kore su. Sai da muka yi kai ƙara ta ga koyo, amma abin da zai burge ka a nan shine mai girma gwamna da Kabiru, da Sanata Kabiru Garba Marafa da tsohon gwamna Abdulaziz Yari. Ka san dai su a shugabannin APC a nan jiha. Ka gane? To dukkansu sun amince. In muka ga ma mutum guda da makami bayansu, to bai tare da su, mu kama shi. Kuma mu yanke mai hukunci. Mu kai shi duk inda za mu kai shi. So kaga duk wani ranki-ranki ɗan siyasa da zai zo ya ce mana gashi, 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 ni babu ruwana da shi. Kuma sai da muka roƙi mai girma gwamna, don Allah ka a sa mana baki.
Muddin a bar mu mu aikin mu.
A bakku ku yi aikin daidai da doka.
Kuma muka nuna mai ba za mu, akwai abin da Bature ke cewa disfranchising ɗin right, constitutional right Na mutum ba.
Na mutum ba.
Ba za mu hana ka 'Yancinka na zaman ka na doka ba, doka, 'yancin dokar da ta baka ba.
hana 'yancin da yake.
In doka ta baka 'yanci ka zo ka yi taro, ka zo ka yi abinka. Amma dole ka bi doka, ka bi tsari yadda ya kamata. So kalubalen da muke fuskanta ga 'ya'yan adawan mu da sauransu da abokan mu 'ya'yan jam'iyyar APC da sauransu, muna son su sani wannan abu in aka yi nasara, jam'iyyar su ce ta yi nasara. Ko mai girma gwamna bai yi komi ba, aka samu kawar da wannan bala'i, wannan masifa ta bangar siyasa da ta'amali da ƙwayu da sauransu, to wallahi babban nasara ce gare mu.
aka ce ya yi nasarar kawar da wannan Kwarai kuwa.
So saboda haka su mana su dube mu da idon basira su ma.
Akwai masu cewa idan har ana son sauran jam'iyyun hamayya su ɗauki wannan kwamiti na ko hukuma da zuciya guda, kamata ya a ce an samu wakilai daga cikinsu masu aiki cikin wannan kwamiti.
To, A'a, to ai ba ɗaukowa ba ne.
A ce an ɗauko na, an ɗauko na. Kila.
A'a, ai ba ɗaukowa ba ne. In ka ga dama ka zo ka shiga mana.
To.
Ai kowa a buɗe take.
Kamar yanzu ɗaukar da za ku yi na
Kowa da za yau ko sakataren PDP ya ce zai shiga anti-thuggery ya zo. Amma ai kwamitin, kaga yadda kwamitin da yake. Ba a ce dan APC ba wakili ba. An ce wakilin DSS, wakilin kwamishinan 'yan sanda, wakilin duk, kamar CP, kamar shi ne ma wakili, kamar shi ma dan kwamitin ne.
Kwarai, dan an ce wakili.
Wakili ne.
Kwamishina, ƙwarai.
Wakilin kwamishina. To dukkan su ma mu dukkan
Wakilan su shugabannin hukumomi ne.
Yawa, to kaga ba a ce wakilin dan APGA ba, balle a ce dan PDP bai shiga ba. Ba a ce wakilin dan APC ba, balle a ce dan wannan bai shiga ba.
Jagoran kwamitin ne kawai a ɗan APC.
Eh, jagoran kwamitin ne dan APC, kuma kila yanzu ba dan APC ba ne. Yanzu ciyaman ne na
Eh, ba da rigar APC yake ba.
Yanzu a ba da rigar APC, na ma cire ta tun na watsar da ita. Tuni ana ai da zarar an baka amana. Wannan abun ba ƙaramin masifa ba ne gare mu a cikin wannan jiha. So in mutum bai tsaya ya abu ne tsakani da Allah ba, kanka za ta dawo.
Gaskiya ne. Ina ga ban huɗu lamba ba har kila masu kallo sun kagara.
Wataƙila ka ba da sata.
Salamu alaikum.
Sata ansa.
Salamu alaikum. Wa ke magana?
Malam Jamilu, barka da haka. Kana magana da Saifullahi daga nan Kwatarkwashi.
To Saifullahi Kwatarkwashi, kana tare da shirin Me Muke Ciki na tashar NTA Gusau. Me gudun muka ko shawara cikin wannan shiri?
Kwarai da gaske. To alhamdulillah, ni shawarar da nake so in bayar ita ce, mun kalli report ɗin da an ka saka na wannan hukuma a nan tashar talabijin ta NTA Gusau. Mun kalli mutane, mun ga yadda an ka gurfanar da su da yadda aka hau. To a gaskiya, a yadda muka kalli abu, wani hukuncin da ake yi yana so ya ɗan tsauri haka.
To.
Gaskiya hukuncin ana so a yi tsauri. Kira na, ina so duk abin da za a sa tsoron Allah a cikin shi, a ji tsoron Allah, domin in aka sa zalunci wallahi ba inda za a je ko ba za a daure ba. Duk an ka kama mutum a yi hukunci daidai da abu ne. Amma yadda aka tuba mutanen nan an ka tar masu abun nan, in ka kalli ba su alamun duka ne ma ga cikin su nan ba ƙarami ba. To don Allah duk abin da za a dinga kamantawa. In dai ana so abun nan ya ɗaure kuma ana so a yi tsakani da Allah, to a dinga kamantawa. Saboda in ana haka to wata abu ba zai wuce wuri hakika sa mutane wasu fa su dawo kuma abu ya zoma abun da ya koma ya sa mutane ɗaukar doka da hannu.
To masha Allah, muna godiya ƙwarai Saifullahi, ka ji tsokacin
To Allah kiran da zani a gyara, a ji tsoron Allah, a gyara ayyukan nan, Allah ya taimaka. In kuma ba a gyara ba to wannan shine shawarar.
Malam Saifullahi daga Kwatarkwashi. Ban sani ba ko akwai abin da za ka ce.
To, aha, wanda ya ɗauki makami ya je ya sari wani ko kuma ya je ya kashe wani. Tunda yanzu maganar da nake gaya ma, yau kusan sati 2 kullum sai sun sari junansu an kai su asibiti. Wasu ma suna Kano yanzu maganar da nake gaya ma.
Matsalar ta yi ƙarhin nan.
Matsalar ma ta yi ƙarhin nan asibitotanmu na nan. Har ya kai maganan ana ɗaukar doka ga hannu ko wani abu da sauransu. Ai in ka ƙi jin, in ka ƙi ji ba za ka ƙi gani ba. Ina fatan ka fahimce ni.
Na.
Abin da nake so ka gane a nan wurin, kai Malam Kwatarkwashi ko Kwatarkwashi yake?
Saifullahi.
Saifullahi.
Wani lokaci sun riga sun wurin kamo ka can, ila ka yi ma kanka illa ko ka yi taurin kai ko ka yi wani abu, ka ji ma kanka ko wani abu haka nan da sauransu. Kaga dai complaint ɗinsa bai ce an kama wanda bai da laifi ba, bai ji bai gani ba.
Illa dai masu laifin da shi yana
Yawwa, shi yana ganin hukuncin, yawwa, ya yi tsauri da sauransu. To in baka son hukunci ya hau kanka, sai ka kai ma sai ka zauna lahiya. Duk wanda ya zauna lahiya, ai kaga bai da wata matsala. So in mutum yana ganin mun wuce wuri ko kuma yana ganin ba mu yin abin da ba daidai ba ne, yana da ja ya kai mu kotu. In kuma yana ganin yana iya yin yogayya, ya zo ya isko mu, ka zo mu yi gaba da gaba da kai.
A dai bi doka.
Ai doka, ai doka.
Wai ma'ana wai su bi doka ne kamar
Yawwa, ka ce su dai bi doka. Yawwa, shine gaskiyar magana.
Sai a zauna lahiya.
Sai a zauna lahiya.
A lambar da za a same mu ita ce ta kowane mako, 08147603306. Ga ta nan akan akwatunan talabijin ɗinku, 08147603306. Kuma duk wanda ya kira sai ya ƙoƙarin yin nesa da akwatin talabijin ɗin shi ko kuma ya rage sautin shi don ba mu dama da kuma sauran mu jin shi tangaram ba tare da wata matsala ba. Sai mun ji daga gare ku. Mai girma ciyaman, kafin mu ƙara ji, duk da dai mun ji kamar yadda ka ce mai daraja gwamna yana tare da wannan kwamiti 100%.
Ƙwarai kuwa.
Yana ƙarfafa muku gwiwa.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Me zai tabbatar da haka?
To gashi muna aikin mu lafiya lau. Kuma gashi nan muna abin da ya dace. Duk abin da muka buƙata duk ya ba mu.
Wa alaikum salam, ke magana?
Sunana Aminu Sani Mareri.
Aminu Sani.
Mareri.
To Aminu Sani, me gudunmuwarka ko tambaya cikin wannan shiri?
A gudunmuwata a wannan kwamiti, abin da nake kira ga wannan kwamiti ne don Allah su yi ma kowane ɓangare adalci, both side. Ko APGA haka ko Labour Party haka, saboda in dai ka ɗauko makami ko daga wani party haka, tsakani da Allah ku tsaya ku yi mutane adalci. A hukunta kowane ne, ko ni girman shi, ko yaron waye, ku hukunta shi. A yi fine nashi, wanda za a yi fine nashi, a yi fine nashi. In na kaiwa gidan yari ne, a kai shi gidan yari, alhamdulillah.
To masha Allah.
To muna godiya ƙwarai.
Malam Aminu Sani, shi ƙarfafa gwiwa ne gare ku.
Ƙwarai kuwa.
Ƙwarai.
Wallahi kuwa.
Saboda kamar yadda na ce, wannan matsala ta kai ma kowa.
Ta kai ma kowa wannan.
Gaske, ƙwarai da gaske. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Umar Muhammad Kandahar daga kasuwar Kanawa.
To Umar Muhammad Kandahar, me gudunmuwarka ko tambaya cikin wannan shiri?
Gaskiya ina wa babban bako barka da zuwa.
Ina godiya.
Gaskiya na ji daɗin wanga shiri sosai.
To alhamdulillah.
Na ji wani ɗan kwatalkwashi ya bugo na cewa a sassafta. To gaskiya ni ina ba su shawara, magana sassafta ga mai laifi bai taso ba.
Alhamdulillah.
Yana da kyau su ɗauki tsatsauran mataki akan wannan abin da shafi ta'addanci na shaye-shaye. Domin malumai sun yi wa'azi, sun yi gargaɗi, sun yi komai da komai. Amma har yanzu ba a bari ba. Amma in mutum ya yi laifi aka ɗaukar mashi doka, aka ɗaukar mashi mataki, to wani shi ma dole ya bari.
Sai ya zama izina.
Allah ya saka muku da alkhairi, Allah shi taimake ku, Allah shi kare ku.
Amin.
Kuma a ƙarshe, ku ci gaba, za mu ci gaba da yi muku addu'a, Allah shi kare ku, kuma Allah shi taimake ku. Shedan wanda ke son ya shigo muku, Ubangiji Allah shi kare ku.
Amin ya Rabbi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Amin ya Rabbi.
Malam Umar Muhammad Kandahar, ka ji shi kuma magana ce ta ƙarfafawa.
Mun gode ƙwarai.
Saɓanin ƙila abin da shi.
Kai malam, ai babu gudu babu ja da baya. Wanda ya ɗauki bindiga ya zo wurin taro, me kaka nuhi ya yi?
Gaskiya.
Wanda ya ɗauki bindiga ko kuma makami ya zo wurin taro, me ai imani babu shi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa ke magana?
Ina babban bako ciyaman barka da zuwa.
Mai sunanka? Mai sunanka?
Yawwa, ina amsawa.
Ka ƙara murya. Na?
Sani Magami Mai Tarko.
Sani Magami Mai Tarko, ka ɗan ƙara murya.
Yawwa. Ina babban bako barka da zuwa.
Yana jin ka.
Yawwa, saboda ya burge ni akan irin maganganun da ya yi. Mun ji daɗi.
Na'am.
Irin manufofin shi a murna mun ji daɗi ƙwarai kau.
To.
Allah ya saka mashi da alkhairi.
To, amin.
Amin.
Amma mu matsalar da ke damun mu nan wurin Hanyar mu nan da Gusau kullum cikin tashin hankali muke, a tare ka, a sace dukiya, a kore mutane su sha kashi, a yi daji da su. To ko muna son yin wani zaɓe, abin sai ya gagare mu. Kana son kai wani abu ɓangaren siyasa, ba ta yiwuwa. Shi ya sa kamar yadda yake haka kuma irin wannan shawarar a ɗan taimaka wannan hanyar ita ma a rage wannan ɓata gari wanda ke ɓata hanya. Su samu sana'a su riƙa yi, ko da yake sun saba da kuɗin banza da wofi, suna cin kuɗi na banza masu yawa, ba su iya haƙuri ɗan kuɗin za a ba su yanzu da aiki.
Masha Allah, ka ji shi Sani Magami Mai Tarko, bayan ya jinjina da ƙarfafa muku gwiwa, kuma ga matsalar da har yanzu su taka damun su, musamman tsakanin Gusau zuwa Magami.
Zuwa Magami ba?
Ƙwarai, lalle. Na san kwanakin baya haka ne kun yi.
Mun yi kame, mun kira ku 'yan jarida.
Ƙwarai. Ƙwarai, ƙwarai.
Muna ƙoƙarin daƙile kusan gudunmuwar da ake baiwa mutanen daji na can yanki. Mun samu wannan hanyoyi ido ƙwarai da gaske, kuma muna namu ƙoƙari, kuma a hankali a hankali zai ganin mu har cikin Magamin.
Masha Allah. Assalamu alaikum. A riƙa yin nesa da akwatin talabijin don mu ji ku tangaran ba tare da wata matsala ba. A lokaci na hararen mu, mai girma chairman.
Na'am.
Yanzu waɗanne muhimman ƙalubale ke fuskantar wannan hukuma taka?
To, muhimman ƙalubalen da muke fuskanta a nan shine, muna da ɗan ƙarancin motocin hawa. Sannan Motocin aiki.
aiki kenan.
So muna kira ga al'umma da masu hannu da shuni. Ba wai su ban ma gwamnati Ita kaɗai ba.
ita kaɗai ba.
Ita gwamnati ta yi iya yadda ta yi. So su ma su shigo su taimaka ga tafiyar da wannan abubuwa. Saboda in al'umma suka gyaru, sai sun yi kowa jin daɗin zama cikin al'umma.
Ƙwarai.
So muna kira gare su su hito su ba mu goyon baya ƙwarai da gaske. Muna buƙatar gudunmuwa ɓangaren Motocin aiki da ma koma menene.
ɓangaren motocin aiki.
Na farko kenan. Ƙalubale na biyu shine al'umma su fuskance mu, su kalle mu da idon basira. Na uku, muna tattare da munafikai waɗanda suna cikinmu. Sun zo ne su ga shin ya ma muke tsara yadda muka tafiya muna, wace ya muka yi muna samun nasara. Kuma mu mun san su, kuma muna Za su ba nasara suka so a samu ba.
Ba nasara suka son a samu ba.
Su ai sun saba, yadda ka ji wancan ya ce, sun saba da abubuwa da sauransu. So tsoro ne ko kuma wani abu ya sa suka shigo. Kuma suna yi ne su ga an samu naƙasu. Don akwai wasu ma muna tahiya da su suna waya. Shi yasa yanzu ma nace in zan hita operation, kowa sai ya aje wayar shi. Ka gane? So wasu mun san kawai zuwa suka yi suna kallon. To mu muna son haka ɗin. Su zo su ga abin da muka yi ko kuma abin da muka nihi. Kila in suka zo kusa za su gano abin da suka kallo da nesa ba haka bane.
abin da suka kallo da
Ko kuma abin da suka zo yi za su ga Allah zai taɓa zuciyarsu kuma su gano cewa abin da muka yi tsakani da Allah muka yi ne, ba wai don mu cutata mu kowa ba. So ni a matsayina na chairman, ni ko shaiɗan ne ni ina iya aiki da shi, ba ma wai munafiki na ba.
Ya ka take.
Yawwa, saboda ni harka ce ta gaskiya, ni babu ruwana ni. Yawwa.
Masha Allah. Ta ɓangaren su hukumomin tsaro, ya za ka bayyana mana irin haɗin kai da goyon bayan da wannan kwamiti ke samu daga gare su?
Eh to, gaskiya muna samun goyon baya ƙwarai da gaske. Tunda kamar taimaka musu muka yi. Da ɗan gari akan ci gari.
Ƙwarai.
So saboda haka, ba abin da zan ce wa su shugabannin hukumomin tsaron jihar Zamfara illa in musu godiya. Don suna ba mu goyon baya 100%. Sun ba mu shawarwari 100%. Sannan kuma duk abin da muka yi muna shaida musu, sannan kuma muna tattaunawa, tattaunawa ta sirri yadda za a samu nasarar wannan abun. Su ma abun ai ya dame su. Ayyuka ya musu yawa. Ga daji ne nan, ga gari nan, ga wannan da sauransu. So ba wai mu kuma mun sa ido muna taimakon su, ba wai kawai su zo rakiyar ɗan siyasa ba ɗai. Muna nuna ma su ma kwamandojin, su ma wannan Ga abu dokar da jihar Zamfara Ta yi.
Ta yi.
So ba wai korar kaɗan siyasa ba ɗai ko ku bashi ko ba ko wani abu haka.
Tabbatar da wannan doka an bi ta.
Ku dinga tabbatar da wannan doka an bi ta. So gaskiya suna ba mu goyon baya 100%, babu wata matsala insha Allah.
Masha Allah.
Yeah.
Bangaren malaman addini da kuma su iyaye, wani kira ke gare ka gare su?
To a gaskiya malaman addini suna iya nasu ƙoƙari. Duk da mun rubuta musu Council of Ulama muna son zama da su, su ma har yanzu dai ba mu riga mun ji reply da gare su ba. Sannan su uwaye muna kira gare su su ja ma ɗiyansu kunnuwa. Saboda mu ba za mu sassafta ba. Duk yaron da ya shiga hannunmu sai ya gano ya shiga hannunmu. Ba wai kawai wai mu kama ka mu kai ka aje a sake ka ba, sai mu hukuntar da kai, tunda mun ce ka bari ka ki bari. Ka gane? So su kira su ja kunnen uwa ɗiyansu. Yanzu akwai yaron da aka kashe kwanakin baya, wancan yaron da aka halbe. Sanda aka halbe shi, waɗanda suka yi jagorancin ko kuma waɗanda ya biya da ni je diga gawan da ni ji wannan labarin. Don mu mun yi ta aiki kafin washe gari. Washe gari ne abin ya faru bayan mun kori kowa, kowa ya shige, hatta ɗan takarar da je taron ya shige gida ne. Ba mu san abin da ya faru ba. Mu muna can tasha, an kulle tasha. Muna can ana hawa da zanga-zanga, muna nan muna ƙoƙarin mu ga an sasanta ka a samu barna, wasu su yi unhwani da wannan dama su je su cutata ma mutane. Can sai muka ji an wannan, kafin mu zo har an yi halbe-halbe, har an kashe wani. Ko da muka zo, ga gawa, ga uban yaro tsaye, ko na likafani bai da shi.
Subhanallah. Su kuma waɗanda ya biya ba kowa.
Babu kowa. Ga wasu nan asibiti, ga su nan kwance. Ka gane? To dole na cire kuɗi na ce aje a yi ma yaron nan sutura ko wani abu makamancin haka. So muna kira ga uwayen yara don Allah su zaunar da ɗiyansu, su yi musu karatun ta natsu kafin mu nutsar da su.
su yi masu karatun ta
Shine kawai gaskiyar magana.
Masha Allah.
Yawwa.
A kusan lokaci yayi, mai girma ciyaman, amma cikin sakan 5, mi a gurinka a zaman ka wannan hukuma, ka cikin iya adadin abin da Allah ya ibo maka na zama wannan hukuma, mi a gurinka?
To ni guri na na farko, mu ga mun tabbatar da mun cika nauyin da aka ɗora mana. Shi a babban guri na, mu tabbatar da nauyin da doka da mai girma gwamna da sauran al'umma shugabanni suka ɗora mu gare su. Gurin mu mu ga mun sauke shi tsakaninmu da Allah.
Kun sauke shi. Masha Allah. To muna roƙon Allah ya cika muku wannan guri.
To amin.
Masu kallon mu, kun dai ji kuma kun gaida ta kaya a shirin Mai Muke Ciki na wannan makon, inda muka karɓi bakuncin shugaban kwamitin yaƙi da bangar siyasa, ta'ammali da miyagun ƙwayoyi da sauran laifuka matara kama na jihar Zamfara, Muhammad Bello Soja Baƙyasuwa Maradun. Kun dai ji inda aka fito, inda ake ciki da kuma inda aka dosa game da ayyukan wannan kwamiti. Da fatar wannan tattaunawa ta amfanar da ku, kuma musamman kiraye-kirayen da aka yi sun shiga kunnuwan waɗanda aka yi domin su, za su kuma yi amfani da su yadda ya kamata. Godiya ta musamman ga shi ciyaman bisa wannan dama da ya samu shigo cikin wannan shiri. Muna godiya, ciyaman.
Na gode ƙwarai da gaske, Allah ya saka da alheri.
Masha Allah.
Kuma na ji daɗin gayyata ta da kuka yi.
Alhamdulillah.
Da fatan za ku ci gaba da gayyato mu.
Za a ci gaba insha Allah.
mu zo muna ba da haɗin kai, Yawwa.
Musamman nasarorin da ake samu a waɗannan aikace-aikace da ake yi. Sai kuma 'yan rakiyar shi ciyaman, duka muna godiya. A madadin ɗaukacin abokan aiki, Jamil Ibrahim Gusau ke ce da ku salamu alaikum, mu haɗu a wani makon.
Idan ana da raye da uwa ake, in ana magana Najeriya, gar ƙasa ta arewa tana gaba, don ƙasa albarka ta muke, tabbata tuta Shehu ta nana. Wa za ya mai da